Gwamna, ga sabon gwamna na Kaduna, sabon gwamna, ga sabon gwamna Uba Sani.
Kammala ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya fara tare da dorawa a kansu na daga cikin muhimman abubuwan da mai girma Sanata Uba Sani ya sha alwashin zai yi idan Allah ya bashi nasara a zaɓen da ke tafi. Sanata Uba Sani ya bayyana haka ne a lokacin da ya kaddamar da yaƙin neman zaɓe karamar hukumar Kauru da ke shiyar siyasa ta uku a jihar Kaduna. Da yake jawabi, mai girma Sanata Uba Sani ya ce zai yi duk mai yiwuwa domin ganin cewa ya gyara titunan da ke garin, musamman titin Pambeguwa zuwa ƙaramar hukumar Kauru da dai sauransu. Ya kuma ƙara da cewa gwamnatinsa za ta tallafa mata da matasa tare da manoma.
Muna hanyar zuwa wannan wuri, na gaya ma sarki a fada. Don Allah da hanyar Pambego zuwa Kauru da idan Allah za a fara yi. Hanyar Pambego zuwa Kauru Allah da za a fara. Kuma insha Allah duk ayyukan tituna da ke cikin Kauru za mu fara su kuma mu gama in Allah ya yarda. Muna godiya. Ina matasa, ina mata? Muna da sana'a da muke so mu koya muku wanda ba su da sana'a. Kuma za mu ba su jali in Allah ya yarda. Za mu ba matasa da mata jali. Ina manoman mu suke? Ina manoma? Allah da za mu taimaka ma manoma saboda noma ya haɓaka a wannan lokacin gwamnati. Muna godiya da wannan karamci da aka yi mana. Allah ya saka muku da alheri. Ranar zaɓe kowa da katin shi ko? Kuna da katin zaɓe? Kun ajiye a gida? To a fito da shi ranar zaɓe. A zaɓi APC daga shugaban ƙasa har zuwa State Assembly. APC, APC, APC. To muna godiya. Allah ya saka muku da alheri mutanen Kauru.
Shi ma a jawabinsa, shugaban karamar hukumar Kauru ya roƙi al'ummar karamar hukumar da su fito kwansu da kwarkwatansu domin su marawa Sanata Uba Sani baya domin samun nasara.
His Excellency ya kira ni, mun yi magana. Na gaya mishi dukkan matsalolin ku, ya rubuta ya sa a diary. Musu magana da baki, ya ce ba maganar baki ba ne. In ɗauko takarda ya rubuta ya aje. A gaba na ya rubuta ya aje a cikin diary shi. Ranka ya daɗe, muna godiya. Don Allah, don Annabi, kar ku ba mu kunya, kar ku ba mu agogo baya. Gwamna in Allah ya yarda ya mana alkawari a rubuce, ina da kwafi zan nuna muku. Don Allah, don Annabi, ku tsaya tsayin daka. Kar a ba ku tsoro, kar a ba ku firgici. Ku tsaya tsayin daka, ku zaɓi jam'iyyar APC.
Tun da farko tawagar Sanata Uba Sani tare da mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe sun ziyarci fadar mai martaba Sarkin Kauru Alhaji Zakariya Usman, inda nan ma Sanata Uba Sani ya zayyana wasu daga cikin ƙudurorinsa na bunƙasa jihar Kaduna tare da inganta tsaro a jihar, inda ya ƙara da cewa babu shakka idan har ana son a magance matsalar tsaro a ƙasar nan, sai an tabbatar cewa an saka sarakuna da iyayen al'umma a harkar tsaro domin su taimaka wajen kawo ƙarshen lamarin.
Insha Allah a cikin tsare-tsaren da muka saka, mun saka harkar tsaro. Kuma harkar tsaro ɗin nan shine na ɗaya abin da muka sa a gaba wurin ganin cewa sarakuna, hakimai da dagatai sun shiga harkar tsaro a wannan jiha namu. Domin san cewa tsaro bai ƙara idan sarakuna da hakimai ba su a ciki. Za mu sa su a ciki su tabbatar cewa su ne a gaba-gaba. Bayan haka za mu yi ƙoƙari mu ga cewa muna tattauna da al'umma domin su gaya mana abubuwan da yake damun su da abin da ya kamata mu yi musu, da mun san cewa gwamnati kaɗai ba ita gaba ta san abin da za ta yi ba, al'umma suka san abin da yake damun su. Za mu ci gaba zama da al'umma su ba mu shawarwari, su gaya mana me suke so, kuma shi za mu yi musu, ba abin da mu muke so ba, abin da suke so.
Kamar yadda ɗan takara distinguished senator ya faɗi, nan dama ba wurin siyasa ba ne, amma wurin 'ya'ya ne sun sa rai a kan abin da suke buƙata, suna neman albarkan iyayensu. To duk da ba wurin siyasa ba ne, sai na ga shi ɗan takara a jawabinsu kusan kamar ya san manyan matsalolin da suka shafi ƙaramar hukuma.
Duk sai ya lissafa su, kuma ina jin su ne manya gaba. To a madadin ni kaina da sauran 'yan uwana, a matsayinmu na iyaye, muna sa maka albarka da kuma fatan alheri, Allah ya tabbatar da alheri. A kullum muna magana shi, kullum kaga ɗa mai biyayya, kana abin da kana sa mishi albarka da mishi fatan alheri.
Dubbannin al'umman da suka fito domin nuna goyon bayan su akan ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, mai girma Sanata Uba Sani, yana nuni da cewa al'ummar shiyar siyasa ta uku sun farka, kuma wannan kara ba za su amince da wayanda za su yaudare su ba. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga ƙaramar hukumar Kauru.